إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 157 a karatunmu na Sharhul Aqidah Tahawiyya. Yau 10 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar ta 47 bayan 101, yau 28 ga watan Januwari, watan 1, cika 2026. Littafi irin nawa za mu tashi a shafi na 327, 327 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu. Ɗaya littafin shafi na 345, 345 daga ɓangaren dama, min a'la safha, daga sama, daga saman feji. Masha Allah. Wancan sati, kamar yadda aka yi alkawari, za mu shiga sabon babi wanda ke da alaƙa da tashi bayan mutuwa, yake da alaƙa da sakamako na aiki ranar tashin alƙiyama, da kuma al'ard, wato gabatar da ayyuka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wal hisab, da hisabi, wa qira'atul kitab, da yadda kowane bawa zai karanta littafinsa, was thawabu, da ba da lada, wal iqab, da kuma uquba, sannan was sirat, da kuma magana akan yadda za a tsallake siratsi, wal mizan, da mizani. Yadda malam ya kawo su, bai kawo su a jere ba, kawai ya ambace su ne, sannan kuma zai fara magana akan su insha Allah. Yace qawluhu wa nu'minu bil ba'thi wa jaza'il a'mali yawm al qiyamah wal 'ard wal hisab wa qira'atul kitabi was thawabi wal iqabi was sirati wal mizan. Yace shinun, wato ash-sharh: al-imanu bil ma'adi mimma dalla alayhi al-kitab was sunnah, wato imani da ranar da za a kuma wajen Allah, alqur'ani da sunna sun tabbatar da wannan. Wal aqlu wal fitratu salima, hankali ma ya tabbatar da wannan batu, da kuma ɗabi'a wacce take tabbatacciya mai hankali, wacce take ba ta da matsala, cewa duk inda mutum ya fito zai koma daga inda ya fito. Wannan ɗabi'a ce. Ba mutumin da zai bar gida bai dawo gidansa ba. Ko da wanda ya bar garinsa ya koma wani garin, za ga tabbas yana da gidan da yake komawa. To haka rayuwa take, duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Yasa hankali tabbatacce ya tabbatar lallai akwai hisabi, akwai komawa ga Allah, kuma ya tabbatar da mutuwa, tunda kafin shi ma akwai wanda suka mutu kafin shi. Fa akhbara Allah subhanahu anhu fi kitabihi al-aziz, Allah ya ba da labari game da wannan a cikin littafinsa buwayi, wa aqama dalila alai, ya tabbatar da dalili a bisa wannan da hujja, wa radda ala munkirihi, sannan Qur'ani ya ba da raddi akan wanda suka yi inkarin wannan lamari, cewa ba za a mutu ba, ko kuma idan an mutu ba za a tashi ba, ko kuma idan an tashi ma babu hisabi. Irin wannan su ra'ayinsu kawai idan mutum ya mutu zai koma wata rayuwa ce sabuwa. Idan yin shekaru yana yawo a cikin rai, cikin rayuwa ta duniyar rayuka, sai ya zama kare, ya dawo ya shiga cikin ran jikin kare, ko ta ran alade ko jaki, ko kuma ya koma wani jikin daban. Gama akwai wanda suka yi imani cewa ɗan adam a rayuwarsa ta duniya gabaki ɗaya, da wacce ya farko da wacce yake ciki da wanda zai nan gaba ko wanda ya yi su suka shuɗe, shi guda 100 ne. Shi guda 100 ne, ya fito a zamani kala-kala. In ya mutu ba wani zamani ya sake dawowa. To tunda ba wanda ya rayuwa da shi a wancan zamanin, ba wanda zai gane shi. Kaga wannan soki burutsu ne. Yau ka azzalimi kullum ya fito na zama azzalimin sa, shi kuma wanda ake zalunta kullum zalunta sa ake. To haka lamarin babu adalci a ciki. Saraka waradda ala munkirihi fi ghalibi suwar alquran. Mafi yawan surorin alqur'ani sun badda ko sun ba da raddi ga waɗanda suke inkarin tashi bayan mutuwa da hisabi. Wa dhalika, wannan ya kasance ne, annal anbiya alaihimus salam kullahum muttafiquna ala al-iman billah.
Ko da anbiyawan Ubangiji, wato annabawa, sun imani, dukkaninsu sun ittifaki a bisa imani da Allah subhanahu wataala. Fa innal iqrara bir rabbi amun fi bani adam, cewa lallai tabbatarwa akwai Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ya haɗe tabbatuwa game da wannan lamari a dukkan 'ya'yan bani adam sun imani da wannan. Wa huwa fitriyun, wannan a cikin ɗabi'a ɗan adam take, cewa lallai akwai Ubangiji wanda ya halitta. Kulluhum yuqirru bil rabbi, dukkanin suna tabbatarwa akwai Ubangiji, ko da suna ɗaukar ubangijin da yake ba na gaske ba, amma za ga wani yana bautawa dutse, wani yana bautawa duhu, wani kuran kwatsa yake bautawa, wani kuma bishiya, tsohuwar bishiya, wani kuma aljanu yake bautawa, amma da ya san dai akwai wanda ya kamata a ci ya bauta masa. Malam yake cewa kulluhum yuqirru bir rabbi, dukkanin suna tabbatarwa akwai Ubangiji, illa man anada, sai wanda yayi taurin kai yaki yadda, ka Fir'auna, kamar Fir'aun, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma. Bacin shahya tun kafin a haife shi, su mutanen Misra masu ke bautawa. To amma da yake girman kai ne da taurin kai, sai ce ana rabbukumul a'la. Bi khilafil imani bi yawmil akhirah, sabanin kuma imani da tashin alkiyama. Bi ma'ana mutane da dama sun yadda akwai Allah, imma Allahn gangan ko Allahn gaske, amma inda ake samu saɓani, inda ake samu rikici da wasu ba su yarda da wannan ba, shine imani da ranar ƙarshe, tashin alkiyama, wannan duk wanda ya zalunci za a hukunta shi, wanda ya aiki na ƙwarai a bashi. To da yake mafi yawan mutane so suke su zalunci su mora, to ya san bai yi abin kirki ba, in ya koma can abin ba zai masa kyau ba, to ba zai so a koma ba yadda za a masa hukuma. Fa inna munkirihi kathirun, in ji malam ya ce wanda suka inkarin tashi bayan mutuwa suna nan da yawa. Yace wa Muhammad sallam lamma kana khatimul anbiya, ya ce kun ga annabi Muhammad sallam da ya kasance shine cikamakin annabawa, wa kana qad bu'itha wa huwa sa'atu kahatain, an aiko shi shida tashin alkiyama kamar haka, babban dan yatsa na kusa da shi dan manuni, wannan shi dan manuni, wannan babban dan yatsa na tsakiya kenan. To haka annabi sallam ya nuna as-sababa, wannan ya nuna al-wusta, wannan ta tsakiya. Yace bu'istu ana wasa'ati kahataini, alama cewa babu nisa tsakaninsu, gashi shekara 1400 da yan kai. Wa kana huwa al-hashir al-muqaffa, an sallam shine al-hashiru, daga cikin sunansa al-hashir, man yahshuru al-jumu, shine wanda yake tado da jama'u na ƙungiyar mutane kala-kala. Al-muqaffa shine abin da ake nufi, wato muhattu tashrifin, wato muqaffa wanda a nan sharafi ya tattaru ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wata ɗaukaka da sharafi yana ga Annabi sallallahu. Bayyana tafdil al-akhirah, ya bayyana falala game da lahira, bayanan wani bayani la yujad fi shay'in min kutub al-anbiya, irin bayanan da a cikin littattafan annaba ba sami irinsa ba. ولهذا ظن طائفة من المتفلسفة ونحوهم, yasa wasu ƙungiya daga cikin ƙungiyar wato masu ilimin philosophy da makamantansu suka yi zaton cewa annahu lam yafsah bi ma'ad al-abdani illa Muhammad sallallahu, ba wanda ya magana game da cewa lallai jiki zai koma inda Allah ya halice shi bacin ya zama ƙasa ya ratattake, ba wanda ya bayani irin wannan filla filla a cikin annaba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi. Haka wani suka ɗauka. Wa ja'alu hadhihi hujjatan lahum, suka sanya wannan ya zama hujja gare su, fi annahu min babi takhyil, cewa an sallam shi ma da ya ba da labari ko annabawan suka ba da labari ya zo ne a cikin kaman sawwarawa da sakawa a cikin zuciya, wal khitabul jumhuri, da kuma magana ta gabaki ɗayan mutane, amma abin bai fito a fili ba, an yi bayani. To shine malam zai ba su amsa a nan, ya ce wal qur'anu bayyana ma'adan nafsi inda al maut. Hakika Qur'ani wato ya bayyana bayani game da inda rai zai koma bayan mutuwa, imma ya koma aljanna ko ya koma wuta, Allah ya mu da wuta. Wa ma'adil badani inda alqiyama al-kubra, da kuma inda jiki zai koma bacin an tada alqiyama mafi girma. Alqiyamomi kala kala ce, daga ciki mafi kusanci zuwa gare mu tace mutuwa. Asalin ce man mata qamar qiyamatu, sai ce hadisin akwai magana a kansa, amma ma'anarsa ta yi, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi, kuma nasa ya lalace, kuma jin daɗinsa da morewarsa da tunaninsa da ‘yan uwansa da duk abin an ruguza shi gaba ki duk abin da ya tara, duk abin da ya mallaka, duk abin da yake so ya yi, duk abin da ya yi, sai ayyukansa kawai, imma alkhairi imma sharri.
Amma kuma ya ruguje kaman babu shi, ka allam ya gana fiha. Shi sa alƙiyamar ta tashi. Sannan kuma a zo wa nufikha fi suri, sannan a busa ƙaho, wa sa'iqa man fis samawati, duk wanda yake sama da ƙasa su suma gabaki ɗaya. Sannan thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sannan a sake busa ƙaho, sai gan sun taso suna jiran tashin alƙiyama da hisabi ranar gobe kiyama. To wannan shine alqiyamatul kubra. Allah sa ta zo man da sauƙi. Alqur'ani ya bayyana wannan labari fi ghairi mawdi, ba a guri ɗaya ba, guraye da yawa. Wa haula'i yunkiruna alqiyamatul kubra, su wayannan mutanen da dama a duniya suna inkari game da alqiyama babba. Sun san da za a mutu saboda bayar da za su, amma a ce a tashi a muku hisabi ba su da wannan ba. Wa yunkiruna ma'adil abdan, suna inkarin inda jiki zai koma, cewa jiki idan mutum ya mutu a cikin seconds zai fara canzawa, awoyi ya canza da mutum zai mamaki, awoyi mutum ma ya gudu ko ya matsa daga wajen, har jiki ya kumbura ya fara fitar da wari, har ya zo ya fashe, tsutsa ta dinga cin jikin, har jikin ya dinga zama ƙasa, wani ƙasusuwan ma a zo a neme su a rasa. Sai suke mamaki ya za a yi jikin da ya lalace ya canza wata siffa ta daban ya dawo, ba su ta da wannan ba. Wa yaqulu man yaqulu minhum, daga cikin su wanda yake faɗa yake cewa innahu lam yukhbir bihi illa Muhammadu sallam ala tariq at-takhyir. Ai ba wanda ya ba da labarin cewa jiki zai kuma inda yake na asali, cewa idan ya zama ƙasa zai koma yadda Allah ya halice shi, da tsoka da ruwan jiki da maiko da ƙashi da jijiya yana motsi. Yace ai ba wanda ya ba da labarin wannan sai Annabi Muhammad sallam, shi ma ala tariq at-takhyil, shi ma bisa hanya ta hotantawa da surantawa a rai. So suke ce shi ma ba so ke tabbatar ba. Ba na ce wa hadha kadhibu, nace wannan ƙarya ne. Annabi sallam bai haka ba. Yace fa innal qiyamata al-kubra ya ma'rufatun inda al-anbiya. Haƙiƙa alƙiyama mafi girma an santa wajen annabawa, wato annabawa sun san wannan lokaci kuma sun yi magana akai. Min adamin ila Nuh, tun daga annabi Adam zuwa Nuh, ila Ibrahim wa Musa wa Isa wa ghairihim alaihimus salam, dukkanin sun ba da labari, annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da makamantansu. Wa qad akhbara Allah biha min hina uhbita Adam. Allah ya ba da labarin wannan lamari alqiyamatul kubra tun lokacin da aka sauko da annabi Adam daga sama, daga aljanna. Fa qala ta'ala, Allah yake cewa qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Qala, Allah ya ce musu ihbitu, da annabi Adam da Nana Hawwa da Iblis, ihbitu dukkaninku. To wannan su uku kenan, saboda wawul jama'a su uku kenan, har da Iblis din shi ma ya sako. Akwai wasu kisoyi da suke nuna cewa Iblis lokacin da aka kore shi daga aljanna ya zama rajim, sai dawo duniya, kuma daga duniyar nan ya dinga sinikin, yana sadadawa, yana boyewa mala'iku, zan ce aljanu ke boyewa, mala'iku ke boya, har ya koma ya shiga aljanna. Shine deceiving din Annabi Adam da Hawwa har suka ci wannan. Wannan shafi malera ne. Ba wanda Allah zai koro shi daga aljanna sai ke kadadawa ya koma, yayi kaɗan, yayi kaɗan, ba zai yi ba. Allah ya masa wannan hukunci da aka umarce shi da ya zuwa ga annabi Adam, ya ce idhab fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ad-din. Nan ba a ce ya fito ga baki ɗaya ba, an tsine masa yana can. Sai daga an tsine masa ya ga bashi da makoma sai wuta, sai ya samu wannan damar ya je abin da yi, ya umarci annabi Adam ya yaudare shi, suka ci wannan itaciya da aka na ci. To sai Allah ya ce musu ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Wannan ita ce ruwaya mafi ta dace da Alqur'ani da Sunna, sabanin yadda za ka ga suna faɗa ai sai da ya dawo duniya sannan sake koma sama. Ba zai yiwu ba da ikon ya koma. Dama abin da yasa ya je, mala'iku ne suka ɗauko shi, sun gan shi aljani ne mai bautawa Allah, wali a cikin aljanu, ya fi kowa ibada a cikin aljanu. Sannan shi ya taimaka aka yaƙi kafiran aljanu, aka ƙurmushe su. Shi suka ga Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ce a tau da shi. Amma in ba haka ba, shi kadai ya hau saman shiga ba zai iya ba. Ihbitu, alhubut min al'a'la ila al-asfal, shine saukowa daga sama zuwa ƙasa. Ba'dukum li ba'din adu, shashin ku zai zama abokin gaba ga shashi. Mata tana zama abokin gaba ga mijinta, miji yana zama abokin gaban matarsa. Haka Iblis mu abokin gabansa ne, shi ma abokin gaban mu ne. Eh, yasa ba a ga miciji, sai dai ɗaya yaudara ɗaya.
Allah ya gyara mana. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da mustaqarr, matabbata a ƙasa, wa mata'un ila hin, da kuma dan jin daɗi ɗan lokaci kalilan, shine shekarun da mutum zai a duniya. Mata'un ila hin, zuwa yadda Allah ya rubuta shi, ba a daɗewa. Wanda ya haura 100 kaɗan ne, suke cewa sittuna aw sab'una, wani su yi samanuna. Allah cikin malam yake ba da wannan labari, ya ce ko wani ya tis'una da tamanuna, haka Allah yake abin da ya ga dama. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Allah ya ce to wannan ƙasar da lakum mustaqar ita ce matabbata inda za ku rayu a ciki. Duk inda za a kai ba za mu rayu ba. Kullum bature tunaninsa mu tafi wata duniyar daban, har ya kasa samun inda za mu samu tabbata, ga oxygen mai kyau, ga ruwa mai daɗi, ga yadda za mu gina gida mu zauna, an kasa samuwa. Mars bala'in zafi, jajawurce. Wata ba labarin ruwa, sai dai a ce da akwai ruwa amma ruwan ya tsotse. To yaushe za mu jirgin da za mu ɗaga ma gishi, jirgi da zai speed of light, an kasa yinsa. Zai irin wannan gudun ya je samu wata duniyar ba zai yiwu ba. Shi dai fil ardi ɗin mustaqar, duk dabararsa bature ba yadda za a yi ya fita daga duniyar nan. Abin da yake gujewa za ta ƙare sai ta ƙara. Shi sa Allah ce qala fiha tahyun. Wannan magana haka take, yasa ba mu fita daga duniya ba, muna nan. Ko da sun tura buri ɗaya ne ɗaya kai, amma mu tashi ga baki ɗayan mu ko mafi yawan mutanen duniya ko kashe 1 cikin 10 na duniya su tashi su hijira su bar duniya, ba zai yiwu ba. Qala fiha tahyawna, a cikin duniya za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikin duniya za ku mutu. Allah ya faɗa wannan dikiri ne, Allah ya tabbatar da shi, wanda sai goge shi. Wa minha tukhrajuna, daga cikin duniyar nan za ku fito. To haga maganar bature ya ce za mu koma wata sama jannatin, wata planet a sama, babu labari. Sai dai mutum ya karanta don entertainment, don jin daɗi, ya ji tatsuniya, ƙarin ilimi, a ji wannan a karanta. Walamma qala iblisul la'in, ayan da iblis la'antacce ya ce, qala rabbi fa anzirni ila yawmi ba'thun. Yace rabbi, ya Ubangiji na, fa anzirni fa alhimni wala tumitni, ka bani lokaci, ka bani chance, second chance kenan. Wala tumitni, amma kada ka ɗauki rana, shine imhal. Fa anzirni ila yawmi yub'athuna, zuwa ranar da za a tada su. Ya san za su mutu a tada su, yana da ilimi. Shi iblis ya fi mala'iku ilimi, ya karanta wannan bayanan, ya san za a zo a rayu a duniya kuma za a mutu, sannan a tada mutum a masa hisabi. Allah ya ce masa qala fa innaka minal munzirin, hakika kai kana cikin waɗanda aka ba su imhali, aka ba su wannan lokaci, ila yawmil waqtil ma'lum, iza wannan lokaci wanda aka sani sananne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu malaman suka ce nafkhatul ula, lokacin busa ƙaho na farko. Wa amma Nuhun alaihi salam, malam ya ba mu labarin cewa tun zamanin Annabi Adam an san labarin me dawowa bayan mutuwa, akwai hisabi. To Annabi Adam ma, Annabi Nuhu ma alaihi salam, shi ma an yi magana irin wannan. Fa qala, yake cewa wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Annabi Nuhu ke ga mutanansa lalle Allah ambatakum shine me ya fitar da ku daga cikin ƙasa, ai ansha'akum min tinatiha, ya fitar da ku daga cikin yumbunta da taɓanta. Ambatakum minan nabati, kamar da zaka yi shuka tsiro, tsiro ya fito, to haka Allah ya fitar da mu daga cikin ƙasa. Ambatakum min al-ardi nabatan, ya tsirar da mu daga ƙasa tsirarwa. Thumma yu'idukum fiha, sannan ya mai da ku cikin ta lokacin mutuwa kenan. Wa yukhrijukum ikhrajan, zai fito da ku fitowa lokacin da aka mutu aka taso lokacin hisabi. Haka ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Shine fa Allah wannan da fa atma'u nake kwadayi an yaghfira li khati'ati, ya gafarta mun kuskure na da zunubai na yawm ad-din, shi ran tashin alkiyama, ranar gaskiya. Zuwa ƙarshen wannan kisa. Wa qala, yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, yaghfir li, ka gafarta mu, wali walidayya, da iyayena. Yasa ake so bawan Allah in zai addu'a shine mai hankali da in yau kansa addu'a zai sa iyayensa a ciki. Amma duk wanda kana cewa rabbi arzuquni arzuquni, kawai kuɗi yake kansa, arzuquni kansa, yadda suke da wannan larabci, larabci ma ba daidai ba ne. To wannan duk kansa ya sani, bai zama da da ake so ba. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To da wanda ya zama da shine in yi addu'a baya manta da iyayensa.
To kun ji Annabi Nuhu alaihi salam. Ighfir li wa liwalidayya. Sannan bai manta da sauran mu'mine ba. Baya ruwa. Walil mu'minina, da mu'minai, yawma yaqumul hisab, wanda za a taso ai hisabi. Allah gafarta mana a wannan rana. Wa qala, ya sake cewa, rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ya Allah, ka nuna min ta kake rayar da matattu. To da ya san za a mutu Allah zai rayar, to ya Allah yake rayar da matattu. Qala aw alam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Baka imani ba ne? Shi na imani, sai dai dan zuciya ta samu nutsuwa ta ƙara imani. Wa amma Musa alaihi salam, fa qala Allah ta'ala lamma najjah. A yayin da Allah ya tsayar da annabi Musa, sai Allah ya ce masa, inna sa'ata, haqiqa wannan lokaci da awa, wani lokaci ne na musamman, ba wanda ya san lokacin sai Allah. Shine na ƙarshe, ana busa ƙaho, lokacin ya zo, komai ya canza, komai ya canza, rayuwar ta canza da tashin hankali wanda ɗan adam ba zai iya sawwara irin canjin da za a samu ba. Yasa ake a sa'a lokacin. Atiyatun, tabbas mai zuwa ce, akadu ukhfiha, ya ce na kusa na ɓoye labarinta a karan kaina, litujza kullu nafsin bima tas'a, a ɓoye ta dan a ga waye mai hankali. Misali Allah ɓoye dan a ga waye mai hankali a cikin wani ma ya manta da cewa za a mutu, wani ya manta akwai hisabi, ya zo tashar holiyarsa a duniya, ya manta da kabarinsa, ya manta da aljanna, ya manta da wuta. To litujza kullu nafsin bima tas'a, ran da za a sakata kowane rai bima tas'a, na daga abin da take aikata. To sai Allah ya masa gargaɗi, fala yasuddannaka anha, kar ka da wani ya kare ka, ya toshe maka ita, ya sa ka manta da ita, ya hana ka tuna wannan lokaci na wannan rana, ya hana ka yi yin aikin da zai amfane ka a wannan rana. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Duk wanda kaga yake so ya hana ka da tuna lahira, da tuna mutuwa, da magana aljanna da wuta, to daman da imani da wannan ranar ba. Shine man la yu'minu biha. Sannan wattaba hawahu, sai dai bisan zuciyarsa. In ka ba haka, fatar da fatahalak, sai ka halaka. Yanzu mamakin irin abin da suke canza tunaninmu game da mutuwa, suke canza tunaninmu game da lahira, abubuwa kala-kala. Duk abin da ka kalla a waje, ban san gidanka ba, a bar shi a wajen gidanka. In ka fito bakin titi, mafi yawa za gani kashi 99 suna gaya mana ne ba za a mutu ba, suna gaya mana babu hisabi. Ba za ka ji lokaci ya canza ba da sa'ad da muke ciki, sai an ji kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka tuno ashe akwai Allah. Wannan ma fa a garin musulmi kenan, balanta ka je garin arnaku da kiɗa zindin zindin, ko nan sabon gari ka je, kiɗa zindin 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 zindin. Yaushe za ka tana za a mutu? Yaushe a tana da hisabi? Wannan mai maye yana tambele, wannan ya fito da gidan giya, wannan ya riƙe hannun wacce, wannan. Allah shirya mana. Mana ci gaba da cewa, bal mu'minu ali fir'aun, ya ce har mu'minin nan na dangin fir'auna na zamanin Annabi Musa, kana ya'lamul ma'ad, shi ma ya san akwai ran da za a taso a na gobe kiyama. Imma a wajen Annabi Musa alaihi salam ya ji wannan ilimin ya ɗauka, ko kuma ya ne ilimin to ana sanin, ana samun irin wannan bayan Allah da suka san gaskiya, ya kan littattafai, ya san tabbas akwai Allah guda ɗaya, akwai annaban Allah sun zo, kuma za a rayu, za a mutu, za a tashi, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Wa innama amana bi Musa, ya imani da Annabi Musa. Qala Allahu hikayatan anhu, Allah yake cewa, yana ba da labari game da wannan bawan Allah, yake cewa, wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad. Hakika na ji muku tsoron wannan rana, ran da za a dinga kira, shine ranar hashar, ran da za a tada matattu, za a kira. Yawma yunadil munadi min makanin qarib, lokacin da mai kira zai kira, mai kwalala zai kwalala, mala'ika ne zai kira. Da ce ina ji muku tsoron wannan yawmat tanad, saboda in an zo wannan ranar komai fa ya burkice, in baka yi aiki ba shikenan. Yawma tuwalluna mudbirina, ayin da za ku juya baya, ma lakum min Allah min asib. Saboda sun san ba sai ake shiga aljanna ba, sai su juya baya. To ma lakum min Allah min asib, ba wanda zai muku kariya ya kare ku, ya kare ku daga azabar Ubangiji. Wa man yudlillahu fama lahu min had, Duk wanda Allah ya batar da shi, ba wanda zai shirya da shi. Zuwa faɗin tabaraka wa ta'ala, ya qaumi, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatud dunya mata. Kallin da yake musu gargaɗi, wa'azi mai sauƙi. Innama hadhihi alhayatud dunya mata. Hakika wannan rayuwar duniya mata'i ce, dan jin daɗi ne kalilan. Kamar da wani malamin tarbiyya ya bincike na psychology, a ce mutum ne a same shekararsa 60 ko 70 a duniya, a duba lokacin da zai ji daɗi, zai fi moriyar, zai fi jin gajiyar rayuwar duniya yaushe ne. Duk da cewa sun ce ako ba kowa ke da kuɗi ba, in ka ɗauki mai kuɗi wane, to wannan kuma shi talaka ne wane. Suka ce da shekara 1 zuwa 17 mutum ma bai san me yake ba. Kalli da yadda yaro yake, a so masa askirim, a so masa alawa, a so masa cingam, ba abin da ya dame shi. A so masa kaya ɓata, bai san abin da ai mutuwa bai sani ba, bai damu ba. Zuwa 17 lokacin da ya fara balaga, yana fara balagan zai fara tunanin kuma yadda zai fara ɗaukar nauyin kansa, buƙatu sun fara fitowa. Haka nan ma wata matsala ce buƙatunka. Kana so ka sa kaya, kana so ka samu waya, kana so ka shiga university, kana so kai kaza, a buƙatu kala kala. Nan hutu ne? Ba hutu ba ne. In ka samu wannan kuɗin, ka samu da kake so, magana aure, magana gina gida, ka samu gida, ka yi aure, ga 'ya'ya, ina hutu a ciki? Sai ka je ka nemo ka kawo. Ƙarfin ka kuma ba kamar na da ba, haka za a ta tafiya. Kana bulbulo da 'ya'ya, kana zuƙar da ƙarfinka, kana jawo su suna fitowa, kai kuma kana nutsawa cikin ƙasa. Tun kana tsaye haka, haka fara rankwafawa, ka fara haka, ƙarfinka ya tafi. To na jin daɗin a duniya. Inna ma hadhihi alhayatu ad-dunya mata wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Ce lallai tabbaci haƙiƙa al-akhirah, ranar gobe kiyama, hiya darul qarar, ita ce gidan tabbata, gidan da ba zai kare ba. Allah ka ba mu. Ila qawli, zuwa faɗin sa tabaraka wa ta'ala, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan bawan Allah mu'min ali fir'auna ya tabbata mana akwai mutuwa, ya tabbata mana akwai mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi. Allah ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Lallai wa yawma taqumu as-sa'a, ran da za a tashi alkiyama, za a shigar da mutanen fir'aun da fir'aunan kansa ashadda al'azab, azaba mafi tsanani akan azabar da suka samu a cikin kabari. Wannan aya ce mai muhimmanci wata ke tabbatar da akwai azabar kabari, akwai azabar lahira. Wa qala Musa, annan Musa ya sake cewa, waktub lana fi hadhihi dunya hasana. Ya Allah, ka rubuta mana a wannan duniya abu mai kyau. Kaga ina mutanen da ba sa addu'a, ko mutum addu'a su ba tafi biyar ba, ni tashi roƙon Allah. Wani addu'a sa ɗaya kuɗi, ba shi da wayo, ba shi da wayo. Ana son mutum daga tanawwu, varieties of addu'a, ka dinga kawo su kala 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 kala. Allah ya fi ka sanin abin da zai amfane ka. Na'am, hasana ta haɗa komai, rabbana atina fid dunya hasana ta haɗa komai, amma kalolin addu'a da nau'o'i kala kala, da yaban Allah, da jinjina masa, da birinkinta shi, da marairaicewa a gabansa, sai ga wata addu'a ba ta shiga, wata addu'a ta shiga. Amma kullum in tsarin ka dai na addu'a an dinga ki da cika shekara 100 kana addu'a, Allah bai amsa ba. Allah ka amsa wani addu'a. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka rubuta wani mai kyau a wannan duniya, wa fil akhirah, lahira kuma, inna hudna ilaik, ya Allah mun koma zuwa gare ka. Yace a lahira kuma mun koma zuwa gare ka, ya Allah kai ne mai komai. Wa qad akhbara Allah fi qissati Baqara, Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara daga wannan kisa, ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Wannan kisa ce mai tsawo, mutumin da nake so ya samu dukiya daga baffansa, sannan ya kashe baffan nasa, daga baffan nasa baya so bashi dukiyar, ya ɗauki gawar ya kai ƙofa wani gida. Mutum ya taso ya ga gawar, a wata ruwa ya ɗauki gawar ya kai ƙofa wani gida, shi ma ya fito ya ganta ya ɗauke da kai ta wani wajen. To dake Isra'iliya tun sun zo da siffa kala kala, Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirinsa da wannan. Almuhim dai suka kashe mutumin nan, aka lakana wanda ba shi yake da haƙƙi ba, aka zalunce shi. Sai suka rasa da sai suka ƙara wajen Annabi Musa alaihi salam. To shine aka ce su samu bakara.
A binciko bakara nan ma suka ɓata lokaci wajen samu wace bakara ce, suka dinga tambaya. Da ƙarshe da aka samo ta da kyar, aka ce faqul nadribuhu bi ba'dihha. A daki wannan gawar, an ce gawar ta kai wajen wata 6, wata ruwaya ta kai shekara 1, ana bincike ana wannan aikin kan a samu. Wasu suka ce Allah ya bar gawar bata lalace sosai ba, wasu suka ce gawar ma ta lalace don a nuna mu'jiza. Allah ce ku daki gawan nan bi ba'dha, da wani ɓangare na jikin wannan saniyar. Wasu malamai suka ce bi katafiha, wato da kafar gaba ta jikinsa a dake shi da ita. Kaga wannan Allah ne kadai zai. Da wannan ne aka ce ka riƙe ta bi ba'dha, me ya kamata ya ɗauko? Jela, wani ya ɗauko cinya, wani ko ƙaho. Ko da abin da yake tunani. Da yake Qur'ani Qur'ani ne, fa qul nadribuhu bi ba'dha. Muka ce lallai su dake shi wannan gawar da wani ɓangaren jikin wannan saniya. Ba a ce mana ta tashi ba, ba a ce mutumin ya tashi ba, bi ma'ana ya tashi. Sai Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Aka dake shi ya tashi. To irin haka ne Allah ke rayar da matattu. Wa yurikum ayatihi, Allah ke nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun. Ko da kwa ya hankali, ku hankalta, ku san cewa rayuwar nan akwai mutuwa. Duk rashin kunyan mutum, duk jiji da kan mutum, duk fariyan mutum, akwai mutuwa. Ya kai mamaki kaga mutum ya zube, ji ko shi yake surutu yake abubuwa. Duniya ta fita daga hannunka, rayuwa ta tafi daga hannunka, abin da kake so ka samu shikenan, labari ya kare, an mutu. To mai hankali shi zai gane wannan. Allah ka samu hankalta. وقد أخبر الله أنه أرسل الرسل، حقيقة الله ya ba da labari lalle ya aiko da manzanni, mubashirin wa munzirin, suna bushara da aljanna, suna gargaɗi da wuta, fi ayati min alqur'ani, da ayoyi a cikin alqur'ani. Wa akhbara an ahli nari, Allah ya ba da labari game da mazuwa wuta, annahum idza qala lahum khazanatuha, idan masu gadin wuta suka ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada, suna muku gargaɗin wannan ranar da za ku haɗu da Ubangiji, wannan ranar za ku haɗu Ubangiji, za a tashi a koma can. Qalu bala, sai su ce bale, wannan labari haka yake, walakin haqqat kalimatul azabi al kafirin. Sun makara, bale ba ta yi amfani ba a lokacin, har sai da kan mutu ka gane ya ka ce bale, ashe manzanni sun zo sun mana gargaɗi. A duniya suke mun gargaɗin baka ji ba, kana abin da kaga dama, kana Allah wayo, kana Allah taurin kai, sai ka ce bala al wannan ranar. Allah ce walakin haqqat kalimatul azabi, lallai kalima ta umarni ta azaba ta tabbata alal kafirin, kafirai. To sun makara. Mana ce wa hadha i'tiraf, ya ce wannan i'tirafi ne, sun yadda da bakin su, sun faɗa da bakin su, min asnafil kuffari, na daga sun fi kala kala na kafirai, addakhilina jahannam, za shiga cikin jahannama, anna rusula, cewa manzannin Allah, anzarathum, sun musu gargaɗi, liqa'a yawmihim hadha, haɗuwa da wannan ranar. Fa jami'ur rusuli, dukkanin manzannin Allah, anzaru, sun yi gargaɗi, bima anzara bihi khatimuhum, da abin da cikamakin su Muhammad sallam ya ba da gargaɗi. Wato yadda sallam ya ba da gargaɗi da wannan rana za a mutu za a tashi, su ma annabawan Allah sun yi, ba wanda bai ba. Min uqubatil muznibina, da irin uqubar da za a yi masu zunubi, fi dunya wal akhirah, a duniyar lahira. Fa ammatu suwar alqur'ani, kaga gama gari daga cikin ayoyin qur'ani da sunan alqur'ani, ko abin da sunan qur'ani suke nuni in general a dunkule, allati fiha dhikrul wa'd wal wa'id, wanda a ciki akwai alƙawari da kuma alƙawari mummuna, in kai abin kirki akwai aljanna, in kai tsiya akwai wuta. Yadhkuru dhalika fiha fi dunya wal akhirah, haka ake ambaton wannan bayani a duniya da lahira. Wa amara nabiyahu an yaqsima bihi ala al ma'ad, Allah ya ba da umarni, ya umarci annabinsa da ya rantse da cewa lallai akwai fa komawa, akwai ranar tashi. Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Kaga waɗanda suka kafirce suke cewa la ta'tina as-sa'atu, ranar alkiyama ba ta zo mana ba. Qul, Allah ya ce ka ce musu ya Rasulullah, bala, kada su ji da wai, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, Allah kenan, la ta'tiyannakum alimul ghaib, Wato na rantse da Ubangiji na, alimul ghaibi, masanin gaibi, la ta'tiyannakum, za ta zo muku. Allah wuce sallam ya rantse da Allah, qul bala wa rabbi alimul ghaibi la ta'tiyannakum. Tabbaci hakika wannan lokacin za ta zo, sa'an nan za ta zo. Allah ka sa ta zo min da alkhairi. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, suna neman labari da gare ka amma ta hanyar istihza'i da wulakanci da renin wayo da kin yadda da azabar kabari. A haqqun ahu, wai a haqqun ahu, wai abin nan ma gaskiya ne? Shine a haqqun ahu, shin abin nan ma gaskiya ne? Allah ya ce kace musu, qul, kace musu, i wa rabbi, na'am, na rantse da Ubangiji na, innahu la haqqun wa ma antum bimu'jizin. Tashin alkiyama gaskiya ce, za a mutu a taso gaskiya ne. Amma antum bimu'jizina, ku ba ku zama kun ke kasa kasa ko kun zama gagara ba ɗau ga hakkin Ubangiji ba. Ba wanda Allah zai wa Allah taurin kai, mala'ika ya zo ce baka isa ba ko lokacin sa bai ba, ko a ce ka tazo daga kabarin ka ya ce shi bai gama bacci ba ko bai gama hutawa ba, sai ka tashi. Hukuncin Allah ba zai kasa tabbatuwa akan ku ba. Kuma antum bi mu'jizin. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kalle da ya ba da usulubi bayani, za'ama alladhina kafaru, wanda suka kafirce sun riya cewa allan yub'athu, ai lallai ba za a tada su ba daga kaburburan. Sai ka ce abin kirki suke a cikin kabarin. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, bala, kada su ji da wai, kada su yi shakka, tabbas wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, tabbaci haƙiƙa za a tada ku, thumma latunabbi'unna, sannan za a ba ku labari, bima amiltum, daga abin da kuka aikata a duniya, wa zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Wanda ba shi da imani ne yake ganin girman abin, wanda ba shi da imani sai ga abin babba ne mai girma. Wa akhbar an iqtirabiha, sannan Allah ya ba da labari game da kusancin tashin alkiyama. Fa qala, yake cewa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Hakika alkiyama ta kusa, sa'a ta kusa, ga wata yake ci. Bi ma'ana kecewar wata daga cikin alamun tashin alkiyama. In ko wata yake ce, to a san alkiyama ta zo. Allah ya sake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa fi ghaflatin mu'ridun. Hisabun mutane, hisabi da Allah zai yi mutane ya kusa, amma wa hum fi ghaflatin, suna cikin wata gafala, mu'riduna, sun juya baya. Kuma haka in ka duba rayuwarmu, kawai neman abin da za a saka a baki ake. In kai mutum magana ce, to in ba a ci abinci ba ya za a yi sallah abota wa Allah? Haka zai faɗa. Amma da kallon ka kalle shi ka san ba cin abinci yake don ya sallah ba. Allah shirye mu. Wannan ma mai karatun kenan. Wani sai kalle ka kawai ya ce wasa kake, ba sai me kake. Allah ya sake cewa sa'ala sa'ilun, mai tambaya ya tambaya, bi azabin waqi, game da wata azaba wacce za ta abku ba shakka ba tantama. Waqi, kai ka ce fararriyar azaba ce, ta faru ta gama. Waqi gawa lil kafirin laysa lahu dafi, azaban za ta tabbata ga kafirai, laysa lahu dafi, ba wanda zai kare musu ita, toshe ta, tokare ta, ba su nan tokare musu ita, ta tabbata akan su. Ila an qala, yanzu nake cewa innahum yarawnahu ba'idan, suna ganin wannan lokaci mai tsawo. Allah ce wa narahu qariba, muna gansa nan kurkusa kurkusa. Yasa mutum sai gan shi a da lokaci a duniya zai tsallan sa. Allah bai sai mutum shekara 1 ya mutu, ta shekara 5 ya mutu, ta watanni, ta yi sati. Allah ka nuna lokacin da za a mutu mai aiki na ƙwarai ya Allah. Allah ka sa mai aikin da za ka yarda da shi. Wa dhamma al mukaththibina bil ma'ad, Allah ya aibata wanda suke ƙaryata tashin alƙiyama. Fa qala, yake cewa qad khasal ladina kadzabu bi liqa'illah. Hakika wanda suke ƙaryata koma da wajen Ubangiji da haɗuwa da shi, khasira wa khasiru, bi ma'ana sun yi hasara. Wa ma kanu muhtadin, kuma su ba wanda za a shirya da su ba ne. Sun ƙaryata, sai Allah ya ba su, ba sai ma an shirya da su, ba sa buƙatar shari'a. Allah ya sake cewa hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, Hatta lil har sai lokacin da alƙiyama ta zo musu baghtatan, ba su taɓa tsammata ba, ba su taɓa zato ba, ba zato ba tsammani, karab ta zo, haka ta zo baghtatan. Kayi ajiya baka ɗauko ba, ka baro gida baka koma ba, ka shigo gida baka fita ba, ka shiga ban ɗaki ba gama aiki ba, kana sallah baka sallame ba, kana bacci baka tashi ba. Baghtatan, abin ya tsallake a ce kiftawa da bismillah, in ji malam Bahaushe. Baghtatan na Ubangiji. Qalu, sai su ce ya hasratana, ba ta lokacin faɗa, amma sai Allah ba mu da sani hali yanayin su ne zai nuna haka. Ya hasratana, mamaki irin hasarar da muka yi, alama farratna fiha, idan muka wuce gona da iri a duniya, qassarna, ba mu yi aikin da ya kamata mu yi ba, ba ma sallah sai muga dama, in muka sallah ma yadda muke so muke wa sallah, muke wa Allah sallah, addini ma yadda muka dama muke wa Allah. Mun ki zuwa mu ɗauki karatu na addini, mu san alaƙa, mu girmama alaƙa mu da Ubangiji, mu girmama sallah da ibada, yadda za ga duk wani abu na rayuwa mutum ya ji an koya masa. Amma shiga aljanna mutum ya ce shi kawai ya ishe shi, ba ya buƙata a koya masa. Allah ya sake cewa ala innal ladhina yumaruna fi sa'ati lafi dhalalin mubin. Ala, a saurara, lallai alladhina yumaruna fi sa'ati, wanda suke jidali suke shakka game da tashin alkiyama, lafi dhalalin mubin, ta cikin bata mabayyani, bata a fili. Allah ya sake cewa bal daraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su da kuma haduwar ilimin su game da ranar tashin alkiyama ya haɗu, duk da haduwar ilimin nasu, bal hum fi shakkin minha, suna shakka game da ita, bal hum minha amun. Karka ji da wai su makafi ne, idan su ya rufe, ba sa ganin hanyar da za a shiga aljanna, ba sa ganin hanyar da za su kyautata aiki wajen kuma ranar gobe kiyama. Allah ya sake cewa wa aqsamu billahi jahada imani, suka yi rantsuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala jahada imanihim, suka dage wajen wannan rantsuwar, wallahi tallahi, wallahi alazim, suka dage wajen wannan rantsuwa, rantsuwa mai ƙarfi. Sai suka ce me akan me? La yab'athu Allahu man yamut, ai kwata kwata wallahi tallahi Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Inna lillahi wa inna. Ko sun taba zuwa lahira sun dawo sun ga cewa wanda ya mutu ba za a tashe shi? Ko sun sami ilimin gaibu na gaba, future, me zai kasance nan gaba? Kace la yab'athu Allahu man yamut. Allah ya ce bala, lalle Allah zai tada wanda ya mutu. Wa'adan alayya haqqan, alƙawari ne wanda Allah ya na gaskiya, walakin aktharun nas la ya'lamu. Idan mafi yawan mutane ba su sani ba, kuma sun kisa sanin. Ila an qala, inda Allah ke cewa wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Dan wa'anda suka kafirce wannan ran tashin alkiyama, dan su san cewa annahum kanu kadhibin, cewa su makarata ne. Dangan suke, sun san za a yi. Kamar da muka faɗa, mallam ya faɗa tun farko, hankali salimi, hankali mai lafiya da fitra natural ɗabi'a ta mutum ta ɗan adam za ta baka labarin lallai kuma farko yana da ƙarshe. In mutum ya fita zai dawo gidansu, ba wanda ya fita da gida bai dawo ba. Ko da an sace shi, shi ma zai je inda zai je, rinka komawa a can. Duk inda mutum ya je akwai inda zai koma je dawo. Yadda da jiya baya nan, yau yana nan, haka za a zo gobe baya nan. Ko ya san wannan. Yace sai babu ita. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibina, sai su makarata ne. Allah ya sake cewa inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha. Tabbaci haƙiƙa sa'an nan tashin alƙiyama la'atiyatun, tabbas za ta zo, tabbas mai zuwa ce, tabbas mai tafiya ce, tana zuwa, ga ta nan tana zuwa. La raiba fiha, babu shakka a cikin ta, babu tantama, walakin aktharun nasi la yu'minun. Idan mafi mutane ba sa imani. Allah ya sake cewa wa nahshuruhum, za mu tashe su da kabarburan su, yawmul qiyamah, ranar gobe kiyama, ala wujuhihim, a bisa fuskokin su. Allah ya kiyashe mu, umyan, makafi. To mutum ya tashi da kafarsa ranar gobe kiyama, ya aka kare da kafarsa, ya aka kare, banta a tashi shi akan fuskarsa, da fuska yake tafiya, umyan, makafi, wa bukman, ba sa magana, wa summan, ba sa ji, Kurame, bebaye, ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wuta. Kullama khabat zidnahum sa'ira, a duk lokacin da hayakin harshen wutan yayi ƙasa ƙasa saboda irin azabar da ake musu ta kai inda ta kai, zidnahum sa'ira, Allah sai kara ƙarfin harshen wuta ya sake kona su. Hasan mu ne nan idan kana amfani da gas, gas ya kare, ba abinci a gidan, sai ka je ka so gas. Kira mutum. Idan itace ne, sai ka je ka so itace, abin da zaka haɗa. In ba ka ci abinci ba. Garin da suke amfani da gas lokacin sanyi, hankalinsa tashi yake lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ɗin. Europe hankalinsa ya tashi. Inda suke samun gas sosai daga wajen Rasha kuma rikici abu. To a duniya kenan in abu ya ƙare kana fargaba. To a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala wutar jahannama ba ta ƙarewa. Kamar da ni'imar aljanna ba ta ƙarewa. Allah ka ba mu aljanna. Allah sake ta zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina. Yadda aka musu wannan azabar a duk lokacin da harshen wuta da yake lasarsu yake cin jikinsu yayi ƙasa ƙasa a sake dawo da shi sabo, zalika jazaohum, wancanan ka wannan lamari shi ne sakamakon su bi annahum kafaru bi ayatina, saboda sun kafirce ayoyin mu. To cikin ayoyin Allah idan an mutu za a tashi akwai hisabi. Wa qalu, suka ce, ai idza kunna izaman, yanzu idan muka mutu muka zama kasusuwa, wa rufatan, muka zama irin wato kasusuwan da suka tittike suka marmashe. Kasa akwai wani kashin da in ka same shi shekarun da ya mutu aka daɗe a jikinsa, Allah kaɗai san nawa ne. In kama shi da hannu sai ka marmasa shi. Ma zuwa makabarta suna ganin wannan irin makabartar da ake kewaya a dawo, nan ta cika a koma can, in ta cika za ka suna samun kashi wanda bai da imani sai taɓa kashin zai dan marmasa shi. To ya daɗe shine rufatan. In muka zama kasusuwa, muka zama irin wannan abin da zai ritattike, a inna lamab'usuna, har tambaya suke na istihza'i da izgilanci da renin wayo, shin har ma za a tashe mu daga irin wannan yanayi mu zama mai khalqan jadida, wata halitta sabuwa fil? Allah ya sake cewa awalam yaro, shin ba sa duba ne, duba na hankali na basira, anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ubangijin da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, qadirun mai iko ne ala an yakhluqa mithlahu, mai iko ne ya halicci wasu halitta irinsu. Yanzu ma sai ka ji wani ya ce ya ganka a sabon gari, ce wallahi ni waje sabon gari ba, ce wallahi wannan mai kama da kai, kai da gari kayan ku daban ba iri ɗaya ba ne. Sai ka ce an ga mai kama da kai a wani guri. Haka Allah yake, amma zuciyarsa daban, zuciyarka daban. Ko Hassan da Usaini, ko zuciyarsa daban-daban, kuma ɗaya bai san abin da ke zuciyar ɗaya ba, kuma haka Allah ya kayansa. To tun da wannan qadirun mai iko ne ala an yakhluqa mithlahum, ya halarci wani irin su, wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi, ya sanya musu ajal wani lokaci la ajalin musamma. Rayuwar mu akwai limitation, akwai iyakaci wanda babu shakka a cikinsa. Fa aba zalimuna illa kufura, amma azzalimai wanda ya zalunci kansa yake yadda da ayoyin Allah, ba abin da yake illa kafarta wannan batu, yadda da wannan. Allah ya sake ba da wata ayar. Wa qalu, suka ce, a idza kunna izaman, yanzu idan mu koma kasusuwa bacin mu mutu, wa rufatan, da kasusuwan da suka ritittike suka marmashe, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, za a tada mu wata halitta sabuwa fil. Allah ya ce musu qul kunu hijaratan aw hadida, ya ce ba makashi ba wanda za a marmasa shi da hannu ko a samu irin gatarar na a fasa shi, ku zama hijara dutse, aw hadidan ko ƙarfi, ba su ne masu tauri ba, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wata halitta da jikin zuciyarku ta baku labarin irin girman sa mai ƙarfi wanda ba zai fasu ba. Fa sayaquluna man yu'iduna, sai ce wa zai dawo da mu? Babu sai da Allah. In muka zama wannan abun, wa zai dawo da mu mu kuma halitta mu ta farko? Kul, ka ce musu, allazi fatarakum awwala marra, shine wanda ya halicce ku daga babu tun farkon halitta. Fatara bi ma'ana shine halitta wacce an yi ta kafin komai, ba a taba irin halittar ba.
Yasa Allah bai taɓa halitta ɗan adam irin mu ba kafin mu. Wasu halittun ne daban. Mu Allah mai iko ne haka. Qul allazi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum, sai su dinga daga kansu. Za a tashe mu ne isgilanci renin wayo. Wato za a tashe mu mun zama haka. Kamar sun yi da kan musu da ba. Shine fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, sai su yaushe za a yi haka? Yaushe za a tashe mu haka? Qul, Allah ya ce ka ce musu ya Rasulullah, asa an yakuna qariba, ya kusa zama nan kusa. In Allah ya ce asa, abu ya tabbata, wajaba, lallai nan kusa za ku mutun a tashe ku. Allah ta yake bayani wace rana ce, ya ce yauma, wannan rana, yad'ukum, zai kira ku, fatastajibuna bihamdi, sai ku amsa masa cikin godiya, kuna gode masa, wa tadhunnuna illa bistum illa qalila. Ka ɗauka a ce zaman da kuka yi kaman kaɗan ne, amma shekaru da dama aka yi. Mutum ya tashi da kabari sai ɗauka bai daɗe ba, amma da Allah zai bashi hoton rayuwar da ya da daɗewar da yi kafin a busa ƙaho na farko, kafin a busa ƙaho na biyu, kafin a yi na uku a tashi, Allah kaɗai san daɗewar da za yi. Tayyib, za mu tsaya nan tunda tun ɗazu aka ce lokaci yayi. Za mu ɗora akan yadda malam yake kawo ayoyi da ko bayanai ko sai tabbatar tabbas akwai komawa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, idan an mutu za a taso. Malam kuma zai tabbatar mana insha Allah sati mai zuwa game da wato wannan jiki namu murakkabatun min aljawahir mufrada, sai da magana wajen malamai akan jiki wajen komawa, yadda zai tabbatar cewa lallai jiki zai koma yadda yake, wata halitta ta daban ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan inda lokaci mai magana akan jaza'ul a'mal, sakamakon aiki wanda idan mutum ya mutu zai gani, da kuma al'ard, gabatar da aiki da hisabi da za a ce mutum ya karanta littafinsa, musulmi ko kafiri. To insha Allah za mu ɗauki wannan inda lokaci sati mai zuwa insha Allah za mu tsaya inda akwai tambaya da ko bisa.